Ya za a yi zai je duka ƙasa na state na arewa, zai je zai ba sarki hannu, ba zai durƙusa sarki ba, amma a can a Lagos na gashi ya durƙusa a Oba. Sarautan Oba din ya fi sarakunan mu na arewa ne? Bai ba mu girma ba kenan. Mutum da baya ba ku girma, me za ku yi da shi? Duk wanda aka bashi wani abincin ma, Allah ya isa tsakanin mu da shi. Kuma wannan abun kunya ne, abun kunya ne, abun mamaki. Dan arewa har kuna bi kuna karɓa abinci, har wani banza wai shi Rara yana masa waƙa, ana azumi ana rawa. Maimakon ka je ka roƙi annabinka, waƙoƙin da kai Allah ya yafe maka, ka je kana waƙa kana yawo da shi. To duk waƙan da za ka yi, Rara, ka yi waƙa, Tinubu ba zai dawo ba 2027. Ku ga inda yake yawo da jirgin shugaban ƙasa. Inda yaron Buhari ne wannan, wata rana Zahra Buhari ta ɗauka jirgi ta je Bauchi, mutane duk arewa mun dinga ihu. Amma yanzu don kutumar uwan ku yan arewan, yana yawo da jirgi, kun kasa ku yi magana. Allah wadaren ku yan arewa manyan nan wanda ba su san ma abun da suke ba, wawaye kawai. Arewa yan uwana, na ga wannan yaron shugaban ƙasan ya rena mu. Kuma ku ga da jirgin shugaban ƙasa ke tafiya, kuma da hular shugaban ƙasa. Daga wajen ma za ka san cewar ƙasar nan Sheyi ne yake mulki, ba baban ba ne. Ya za a yi zai je duka ƙasa na state na arewa, zai je zai ba sarki hannu, ba zai durƙusa sarki ba, amma a can a Lagos na gashi ya durƙusa a Oba. Sarautan Oba din ya fi sarakunan mu na arewa ne? Bai ba mu girma ba kenan. Mutum da baya ba ku girma, me za ku yi da shi? Duk wanda aka bashi wani abincin ma, Allah ya isa tsakanin mu da shi. Ya zai zo ya ba sarkin ku hannu ya tafi, kuma in ya je can ƙasar Yoruba kuma ya musu duba ne. Wuce mun sarakunan mu ba kuma yaro da ba fi shekara 35 wanda na isa in haife shi so uku zai zo ya ba ku hannu, har gwamna zai je ya karɓe shi. Me ya karɓansa? Ku karɓe shi na me? Shi president ne? Shi ba president ba ne. Shi yaron shugaban ƙasa ne, zai je ga abokanansa, zai iya je, ba wani abu. Amma ba wai ya je ya ba sarki hannu, kuma ya sa hannunsa a aljihu, kuma ya zo ya ɗauka ya zauna kujera ya crossing kafa. Shi ba kowa ba ne ba. Shi dan shugaban ƙasa ne, ba shugaban ƙasa ba ne, kuma ban zaɓe shi ba. Kuma wannan abun kunya ne, abun kunya ne, abun mamaki. Dan arewa har kuna bi kuna karɓa abinci, har wani banza wai shi Rara yana masa waƙa, ana azumi ana rawa. Maimakon ka je ka roƙi annabinka, waƙoƙin da kai Allah ya yafe maka, ka je kana waƙa kana yawo da shi. To duk waƙan da za ka yi, Rara, ka yi waƙa, Tinubu ba zai dawo ba 2027. Kuma shinkafa ta ci kutumar ubanta, kami a kawo mana shinkafa muna ci. Yaron nan ya rena mutane, ba shi ne shugaban ƙasa. Mu Tinubu muka zaɓa, ba mu zaɓe shi ba, mun zaɓa Tinubu da Kashim ne. Ba shi da ƙuri'a, shi ba president ba ne, yaron president ne. Duk yawon da yake wannan na banza ne. Kuma duk sarkin da ya ba shi hannu, ya buga hannu a ƙasa. Bai isa ya muna wannan irin renin wayon ba. Ya je yana ba sarakuna hannu saboda rashin mutunci, saboda rashin da'a, ba shi da da'a. Zai zo ya ba sarki hannu wanda ya isa ya jika da kai. Kai, amma ka je kudu sai ka durƙusa sarakunan na Yoruba. Wato mu sarakunan mu banza ne, saboda mu yan arewa ne. Zaka ba mu abinci da za a ci na yanzu kawai, shikenan. Ka ba da abinci kana raba shi, kuma ka zo ka sa bariya a raba ku, yan sanda su kare ku, baka so ma ka gaida su, saboda kai ka rena mutane. To wannan abun ba zai yi ba. Yan arewa, ku buɗe idon ku sosai, ku daina karɓa abincin shi, ku bar shi da abincinsa. Ko kun karɓa ko ba karɓa ba, babansa ba zai dawo ba. Za mu kada baban. Wannan reni ya ishe mu. Ba shi muka zaɓa ba, babansa muka zaɓa. Ku ga inda yake yawo da jirgin shugaban ƙasa. Inda yaron Buhari ne wannan, wata rana Zahra Buhari ta ɗauka jirgi ta je Bauchi, mutane duk arewa mun dinga ihu. Amma yanzu don kutumar uwan ku yan arewan, yana yawo da jirgi, kun kasa ku yi magana. Allah wadaren ku yan arewa manyan nan wanda ba su san ma abun da suke ba, wawaye kawai.